Wanda ya bayan da za a yi, kai kana hurɗa da Faransa, su kuma sun sallami Faransa, kai kuma ka ce Faransa kake so, kuma su Faransa suna so su kawo musu attack, ya za a yi su yarda da mu, ranka ya daɗe? Kuma duk ƙasashe yanzu, Niger, ina da yan uwa, yanzu ban isa in je ba saboda wannan abu. In ka je Niger, Mali, ko ina sai sun dinga binciken ka nan miye ne, ranka ya daɗe. Kai fa shugaban ƙasa ne, mu muka zaɓe ka, Afirka ne, ba Faransa suka zaɓe ka.
Tofa, wani lattijo ɗan asalin ƙasar Najeriya ran shi ya ɓace dangane da rikicin da ke tsakanin Najeriya da ƙasar Burkina Faso akan jirgin Najeriya wanda ya shiga ƙasar Burkina Faso ba tare da izini ba. Ƙasar Burkina Faso in ta fitar da sanarwar daƙile wannan jirgi, ko mu ce kama wannan jirgi, inda har yanzu ƙasar Burkina ba ta saki wannan jirgi ba tare da sojojin ƙasar Najeriya. Inda wannan lattijo ya fito yana gaya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gaskiya dangane da wannan al'amarin, inda ya jaddada cewa wannan shugabannin na ƙasashen AES, musamman shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore, ya fi ƙasar Najeriya gaskiya, inda ya ce babu yadda za a yi a ce mutane ba sa shiri da ƙasa, kai kuma wannan ƙasar ita ce abokiyar hulɗarka, kowane lokaci ana ganin ka a cikin ƙasar, kuma su kama jirgin ƙasarka su ba da umarni kuma a saki wannan jirgi, ba zai yiwu ba. Inda ya jaddada ma shugaban ƙasar Najeriya cewa al'ummar ƙasar Najeriya fa suka zaɓe shi, ba mutanen ƙasar Faransa ba, amma duk da haka ya fi mai da hankali yana ma ƙasar Faransa aiki fiye da aikin da ya kamata ya yi a cikin ƙasar Najeriya. Wannan lattijo dai ya faɗi gaskiyar yadda lamarin yake, ya ce duk wasu abubuwa wanda ya kamata a ce ƙasar Burkina Faso ta yi a kan wannan jirgi shi ne daidai, kuma ya ce inda a da ne babu wannan alaƙa tsakanin Najeriya da Faransa, waya kawai shugaban ƙasar Najeriya zai yi, ƙasar Burkina Faso za ta iya sakin wannan jirgi tare da sojojin ƙasar Najeriya guda 11, amma hakan ba ta samu ba. Ya ƙara da cewa dalilin da ya sa ƙasar Burkina Faso ba ta saki jirgin Najeriya ba shi ne kawai alaƙar Najeriya da ƙasar Faransa. Ya ce ko shi ne shugaban ƙasar Burkina Faso ba zai yarda a saki wannan jirgi ba. Duba da cewa mun ɓata da ƙasa, kai kuma baka da abokiyar hulɗa in ba wannan ƙasa ba, to ta ya zan yi in yarda da kai har in kama jirginka kuma na sojoji, kuma wa'incan ƙasashe suna yunƙurin kawo mana yaƙi, in kama jirginka na sojoji a cikin ƙasa kuma in sake shi? Ya jaddada cewa ƙasar Burkina Faso ba ta da laifi, ƙasar Najeriya ce take da laifi. Bari dai kan cika ku da ɗumi, mu je mu saurari cikakken rahoton wanda ya kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bi wata hanya ta siyasa domin a sakan mai jirgi, amma ƙasar Burkina Faso ta fi su gaskiya. Ga dai cikakken rahoton nashi wanda ya shaida ma manema labarai a cikin wata fira da aka yi da shi.
Jama'a, abun da na gani na diplomatic ɗinmu da sojojinmu wanda aka kama ɗin nan, wanda suka sauka emergency landing a Burkina Faso, wallahi ba laifin shugaban ƙasan ba ne, saboda shi Ibrahim Traore dama ya ce a haɗa Afirka gaba ɗaya, amma laifin shugabanmu ne mu 'yan Najeriya. Ni senior military officer ne ai. So wanda ya bayan da za a yi, kai kana hurɗa da Faransa, su kuma sun sallami Faransa, kai kuma ka ce Faransa kake so, kuma su Faransa suna so su kawo musu attack, ya za a yi su yarda da mu, ranka ya daɗe? Kuma duk ƙasashe yanzu, Niger, ina da yan uwa, yanzu ban isa in je ba saboda wannan abu. In ka je Niger, Mali, ko ina sai sun dinga binciken ka nan miye ne, ranka ya daɗe. Kai fa shugaban ƙasa ne, mu muka zaɓe ka, Afirka ne, ba Faransa suka zaɓe ka ba. Baturen Faransa ya zaɓe ka ne, Macron ya zaɓe ka ne, ba mu ne muka zaɓe ka ba. To ya kuma kake wahalar da mu, mu talaka? In mutum zai je wani waje sai a dinga masa wani irin checking kamar wani ba yarda da shi ba. Kuma ba abun da sa ba su yarda saboda kaga su sun kori France. France suka colony su, kuma ba France colonies ba ne, an kore su, kai kuma kullum kana France, kuma kullum za a gan ku tare. Ko ni ne ba zan yarda da kai ba, ko ni ne ba zan yarda da maganar ka ba, saboda yanzu sojojin suna can 11, har yanzu ba a karɓo su ba. To wannan abun da a ce da ne kawai waya za ka yi, Ibrahim wannan zai sake su, President Ibrahim Traore ɗin nan. Amma gaba ɗaya ka samu matsala, ranka ya daɗe, gaba ɗaya ka samu matsala a shekara 2 ɗin, ga yunwa, ga bala'i tsaro, kuma ga yawan diplomatic a Afirka. Mu kam Europe ne, mu member na European Union ne, ba AU member ba ne da ECOWAS. To me ya haɗa mu da wannan bature? Don Allah ka bar bature, ka bar ECOWAS, don Allah ka bar wannan Macron da Allah mu futa, mu samu mu da ƴan uwan mu ƴan Afirka za mu dinga hurɗa. Bayan da za a yi kai baki ka je kana hurɗa da bature, kuma sun kore su, kuma su yarda da kai, ba zan yiwu ba. Shine ka muna matsalan. Duk talaka na Najeriya yanzu yana shan wahala kanka. Me yasa haka? Kuma 2027 za ka je, na rantse da Allah, ranka daɗe, in dai ka dinga hurɗa da faran, billahi lazi kamin 12 sai mun kada kai. Wallahi ba za ka ci gaba mu dinga gaba da yan uwan mu, kai kuma kana mulki, ba zai yiwu ba. Ƙuri'a za mu zuba kawai mu cire ka.
To fa, Ku gaya mana ra'ayinku dangane da maganar wannan dattijon wanda ya ce idan har shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai yanke alaƙar shi da ƙasar Faransa ba, idan lokacin zaɓe ya zo ƙuri'a kawai za su zuba su cire shugaban ƙasar Najeriya, inda ba za su yarda ba ya ci gaba da hassasa gaba tsakaninsu da 'yan uwansu na ƙasashen na Nijar, Burkina Faso da Mali, sannan kuma shi ya je can yana ci gaba da mulkin shi. Don haka su yi gaugawar cire wannan alaƙa. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da maganar wannan dattijo, shin ya kuke ganin abin da ya faɗa a cikin wannan faifan bidiyo? Ga dukkan alamu fa tsofon nan ya gaya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gaskiya akan abin da ya kamata a ce ya yi a cikin ƙasar domin tabbatar zaman lafiya tsakanin waɗannan ƙasashe wanda an kwashe shekaru da dama ana alaƙa tsakani, sai zuwan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ƙulla alaƙar shi da ƙasar Faransa abubuwa suka cakule.